Gwamnatin Iran ta zargi Amurka da hana zirga-zirga a mashigar ruwa ta Hormuz. Ƙasashen Lebanon da Isra'ila na wata tattaunawa yayin da tsagaita wuta ke gab da ƙarewa. An buƙaci a baiwa Afirka kujerar dindindin a Majalisar Ɗinkin Duniya. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi ya ce matsalar da ake fuskanta a mashigar ruwa ta Hormuz ba daga Iran take ba, batu ne da ya fito daga Amurka. Ya bayyana hakan ne a gefen taron ministocin waje na ƙungiyar BRICS a New Delhi da ke ƙasar India. Yana mai cewa matakan da Amurka ta ɗauka da takunkumanta ne ke haifar da matsala a yankin. Abbas Araghchi ya ce Iran na ganin mashigar wato ta Hormuz na ganin mashigar na nan a buɗe ga jiragen kasuwanci muddin dai suka bi ƙa'idoji na hulɗa da rundunar sojin ruwa a ƙasar. Ya kuma ce za a iya rage tashin hankali idan Amurka ta toshe abin da Iran ta bayyana da haramtattun takunkuman. A cewar sa, kamfanonin jiragen ruwa na buƙatar tuntuɓar cibiyoyin sadarwa a Iran kafin wucewa ta yankin tekun da ke kusa da gabar wato ruwa a ƙasar. Ƙasashen Lebanon da Isra'ila sun fara sabuwar tattaunawa akan zaman lafiya a birnin Washington na Amurka, yayin da ake ci gaba da fargabar rikici duk da yarjejeniyar tsagaita wuta. Wata majiya ta diplomasiya ta ce tattaunawar ta fara ne da safiyar yau Alhamis a ma'aikatar harkokin wajen Amurka, kuma za ta ɗauki kwanaki 2 ana gudanar da ita. To sai dai ƙungiyar Hezbollah a Lebanon ta sake jaddada ƙin shiga tattaunawa ta kai tsaye da Isra'ila. Tana mai kiran wasu matakan da ake ɗauka a matsayin marasa inganci. A gefe guda, sojojin Isra'ila sun ce sun kai sabbin hare-hare a kan wuraren Hezbollah da ke a yankin kudancin Lebanon bayan gargaɗi ga mazauna yankunan da su ƙaura. Rahotanni dai sun ce wani jirgin wato mara matuƙi na ƙungiyar Hezbollah ya faɗa a cikin Isra'ila, inda ya jikkata wasu fararen hula, al'amarin da ke ƙara tada hankali a yankin. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Amurka ta sanar da ɗauke kuma janye takunkumin sai da makamai da ta ɗora wa ƙasar Habasha tun bayan rikicin arewacin ƙasar da ya shafi 'yan Tigray shekaru 4 da suka gabata. Wani rahoto ya bayyana cewa an ɗauki wannan matakin ne bayan tattaunawa tsakanin ministan harkokin wajen ƙasar Habashar wato Gideon Timotheos da takwaransa na Amurka Marco Rubio a birnin Washington. To sai dai hukumomin Amurka ba su bayyana cikakken dalilin janye takunkumin ba, yayin da wasu masu sharhi ke ganin hakan na iya shafar dangantakar Habasha da Eritrea, waɗanda ke rikici wato suke da rikici mai sarƙaƙiya. A ɓangaren Amurka kuwa, ana ci gaba da tattaunawa kan yiwuwar sassauta wasu takunkuman wato da suka shafi Eritrea, al'amarin da ke jawo ƙarin hasashe a yankin. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya kammala ziyararsa a nahiyar Afirka tare da kiran a baiwa nahiyar ƙarin wakilci a kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya. A ziyararsa a ƙasar Ethiopia, Mr. Macron ya tattauna da shugabannin ƙungiyar Tarayyar Afirka da sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya akan buƙatar gyaran tsarin mulkin duniya da ya shafi wakiltar ƙasashe masu tasowa. Jagoran na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce tsarin kwamitin sulhu na yanzu baya nuna hakikanin yanayin duniya, inda ya jaddada buƙatar gyara a ciki har da batun baiwa Afirka kujera kuma kujeru na dindindin. Shugaba Macron na Faransa ya kuma ce ana buƙatar sauyin tsarin ikon hawa kujerar naƙi da inganta hawan wato haɗin gwiwa tsakanin ƙasashe domin tabbatar da adalci a harkokin wannan duniya. To baki ɗaya jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan a halin yanzu.
To an gaishe da Muntaka Ahiwa ɗauke da labarin kamar yadda kuka saurara.
DW harkokin yau.
To.
To a harkokin za a je da wasu 'yan jam'iyyar APC a Lagos suka dage da yunkurin hana kawo 'yan takara daga sama. Za a je da fasahar AI ta fara kula da lafiyar dabbobi da ma halayyarsu. Akwai shirin matasa da shirin mata na Abu Namu, sai kuma ra'ayoyinku. Amma yanzu za mu fara da jigon shirin daga Nijar. Haɗakar kwamitin kula da gina layin dogo daga Kano zuwa Maraɗi sun fara wani zama a birnin Yamai na Nijar ɗin domin duba halin da ake ciki. Aikin da aka kaddamar tun a shekarar 2021 na kusan akalla kilomita 393 zai laƙume kuɗi dala biliyan 1.96. Ana sa ran kammala aikin a ƙarshen shekarar 2026 zuwa 2027. Daga birnin Yamai ɗin ga rahoton da wakilinmu Bukari Salisu ya aiko mana.
Wannan tattaunawa dai da ta haɗa ɓangarorin biyu na Nijar da tarayyar Najeriya ta dukufa ne wajen bitar ayyukan da aka riga aka yi da kuma abubuwan da suka rage na wannan katafaren aiki mai tarin mahimmanci ga ƙasashen biyu, domin kuwa zai ƙarfafa hulɗa ta dangantaka da kuma ƙarfafa harkokin kasuwanci don bunƙasa tattalin arziki na ƙasashen. Sai dai da yake magana, babban sakataren kwamishin haɗin gwiwa na Nijar da Najeriya, Injiniya Musa Sabban, ya yi fatan ganin shugabannin ƙasashen biyu da ke riƙe da wannan aiki cikin zukatansu sun bayar da cikakken umarni don ganin an kai ga tudun mun tsira a game da wannan aiki. Lalle mun tattauna halin da aikin ke ciki yanzu da kuma muhimman hanyoyin bi don ganin aikin ya tafi yadda ake so. Babban abin da muka sawa gaba shine na magance matsaloli da ke nan suna hana ruwa gudu, waɗanda ka iya sanya lat wajen kammala wannan aiki cikin lokaci. Musamman ma akwai matsaloli kaman ba da filayen da suka dace da kuma biyan diya ga masu filaye, musamman ma ɓangaren Nijar. Latti kuma da an ka samu wajen samar da wuraren da suka dace na haddasa damuwa ga bangarori, musamman ma na masu hannu da shuni. Ta sabili da haka muna kira ga gwamnatin Nijar, musamman ma ofishin ministan suhuri, da ya gaggauta magance wannan matsala. Akwai kuma batun bincike wajen kariyar muhalli da ta kamata a ce an kammala. Sannan wani fannin da ta kamata mu magance ba da ɓata lokaci ba shine na zuwa da zawa na ma'aikatan wannan hanya ta layin dogo da kayan aikinsu don ci gaban wannan tsari. Muna fatan ofishin kwastam da na jami'an kula da shige da fice na ƙasashen biyu za su dubi wannan matsala domin ɗaukan mataki a kanta. Wannan aiki dai idan har ya riga ya kammala ba ƙaramar dama ce ga ƙasashen biyu na Nijar da Najeriya ba, inda al'ummomi, musamman ma 'yan kasuwa, za su samu damar maki na shigo da kayayyakinsu tun daga tashoshin ruwan Najeriya zuwa Maraɗi. Kuma da yake magana kan wannan batu, magatakardan ofishin ministan suhuri na ƙasar Nijar, Garba Burema, ya ce duk da irin tsadar da wannan aiki yake da shi, da zarar an kammala shi to kowa zai ga cikakkar fa'idarsa.
Par la concrétisation de la ligne ferroviaire Kano-Katsina Jibia.
Ya ce wannan batu na samar da layin dogo da zai tashi daga Kano zuwa Katsina ya zo Jibiya a tarayyar Najeriya, sannan ya fice zuwa Maradi a jamhuriyar Nijar, tsari ne mai tarin mahimmanci da idan har aka samu gudanar da shi yadda ta kamata to zai daɗaɗa wa kowane ɓangare. Don ganin mun kai ga cimma wannan buri sai mun yi aiki hannu da hannu, kuma barazanar ta'addanci bai kamata ta kasance wani tarnaki ga wannan aiki ba, domin ƙasashenmu biyu dukkaninsu suna fuskantar waɗannan matsaloli na ta'addanci, inda muke amfani da wannan dama domin jinjina wa jami'an tsaronmu da ke aiki ba dare ba rana. Lokaci ne na mu ɗauki dukkanin matakai domin magance matsaloli da aka gano da su a zaman da aka yi na Kano na ran 22 zuwa 24 ga watan Oktoba na 2025.
De Kano du 22 au 24 octobre 2025.
Ƙasashen biyu dai sun sha alwashin ƙara ɗaura ɗamara don ganin wannan aiki na shimfiɗa layin dogo daga Kano zuwa Maraɗi ya tabbata, domin ƙasashen na Nijar da tarayyar Najeriya da ke da daɗaɗɗen tarihi dukkaninsu na fatan ganin an kai ga cimma wannan buri da aka sawa gaba tun daga shekara ta 2022. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To halin da ake ciki, bayanai na cewa aikin layin dogon na Kano zuwa Maradi ya kai kashi 60 cikin 100, wanda ake sa ran zai ci karfinsa zuwa ƙarshen shekarar nan. To don jin yadda za a cimma wannan kyakkyawan fata, na tambayi Ambasada Ismail Ahmad mai bibiyar harkokin diflomasiyar ƙasashe. Na kuma tambaye shi wani tabbaci ake da shi a ƙasa na cewar aikin zai kammala kamar yadda aka tsara.
Abin da ke faruwa shine wannan aiki kusan tun da aka fara shi, ɗan tsaikon da ake samu bai taka kara ya karya ba kamar yadda ake tunani ɗin gaskiya, saboda Kusan yanzu a yadda ƙididdiga ta bi kaso 60 cikin 100 an riga an kusan za a ce an shimfiɗa layin dogo ɗin. Kilomita 300 ne da 93, kusan kilomita 400 daga Kano inda zai shiga Jigawa da Katsina da ya wuce Maradi. To kuma yanzu a yadda su mahukunta suka ba da ƙididdiga, sun shimfiɗa kusan layin dogo kusan kilomita 284. Saboda haka akwai alamar cewa za a iya gama shi ɗin zuwa shekara ko ƙarshen shekara ta 2027 mai kamawa ɗin, in komai ya tafi daidai ta fuskar wato ɗaukan nauyi. Kin san yadda aka tsaro tun farko, gwamnatin ƙasar Sin ita za ta ɗauki nauyin kusan kaso 85 cikin 100, gwamnatin Najeriya kuma tana ɗaukan nauyin kaso 15 cikin 100, kaso 100 kenan. Saboda haka har yanzu ba a ga wani wasa ko jan kafa daga ɓangaren ita gwamnatin Sin ɗin ba da kuma kayayyakin aiki da kamfanin da suke sakawa.
Yaya za ka kwatanta haɗin gwiwa tsakanin Nijar da Najeriya akan wannan aiki a halin yanzu, musamman idan aka yi la'akari da saɓanin dangantakar siyasa tsakanin ƙasashen biyu?
To, kusan da yake ita jamhuriyar Nijar ta fahimci alfanun shi wannan aiki, ko da aka samu juyin mulkin soja aka samu ɗan bambancin ra'ayi, gwamnatin jamhuriyar Nijar bata fito ta nuna ba ta son wannan aikin ba, domin ƙasa ce da ta juma tana buƙatar yadda za ta dinga samun shige da fice a tare da ƙasar da take da teku, tunda ita ba ta da teku. So haka wannan aikin dama musabbabin ɗaya daga cikin dalilai shine yadda za a dinga shigar da kaya Nijar kuma ana fitar da kaya Nijar. Kuma idan kika kula, kusan hanya ce idan aka gama titin Lodogo din daga Kano zuwa Maradi, to kin ga za su samu sauƙi ƙwarai da gaske wurin fitar da kaya. Sai sa gwamnatin bata nuna wai tirjiya sosai ba, duk da wannan rashin fahimta da aka samu a baya, tana ci gaba da nuna goyon bayanta akan aikin.
To waɗanne matakai ne na zahiri kake ganin za a samu a ƙasa bayan wannan taron kwamitin da aka yi?
To ya danganta da abin da aka yi na fahimta da kuma yarjejeniyar da za a cimma. Yawanci matsalolin da muka ga ana samu ɗin baya wuce na matsalolin jan kafa ɗin da ake samu wani ɓangaren daga ɓangaren Najeriya ɗan kaso 15 ɗin kafin a samu kuɗi. So da Najeriya ta ɗan fama da rashin isassun kuɗaɗe musamman wurin aiwatar da kasafin kuɗinta. To amma shi wannan layin dogo ɗin dama can asalin Najeriya ta shirya shi ne ta yadda za ta iya karɓo basussukan kuɗi musamman daga bankin Raya Afirka da kuma sauran hanyoyin da za ta ciyo bashi. Kuma da alama ita Najeriya ɗin za ta iya ƙoƙarin ta ga ta ɗin domin zai amfana. Illa dai kawai iyaka fahimtar juna inda ƙasashen za su samu guda biyu ya danganta da abin da zai ba su jan kafa kuma shine za su iya magance a kai.
Tattaunawar mu da ambasada Ismail Ahmad kenan, mai bibiyar harkokin diflomasiyar ƙasashe, kuma ƙarshen jigon shirin. A wani abu da ke nuna alamun sake mai da tarayyar Najeriya bisa wani sabon tarkon bashi, gwamnatin ƙasar ta ce tana shirin biyan dalar Amurka miliyan 1,000 har 11 da sunan ruwa na basukan ƙasashen waje, adadin da ya haura rabin kuɗin shigar da Abuja ta ce tana tunanin samu a shekarar bana. Sannan kuma rikicin da ke da girman gaske ga ƙoƙarin haɓaka tattalin arzikin ƙasar. Daga Abuja, wakilinmu Ubale Musa na ɗauke da ci gaban rahoto.
Abuja da ta ce tana shirin biyan tsabar kuɗi har dalar Amurka miliyan 11,000 a shekarar bana a cikin biya na basukan ƙasar. Ta ce tana da buƙatar sauƙi da nufin cike burin samar da ayyukan raya ƙasa. Yin kuɗi na basukan da ya haura rabi na ɗaukacin abin da gwamnatin ƙasar ke fatan samu a cikin kuɗin shiga a shekarar banan da yi na neman jawo gagarumi na damuwa ga masu mulki na ƙasar. Kuma shugaban ƙasar Bola Tinubu bai ɓoye ba cewar yawan kuɗin biyan ruwa na basukan na barazana ƙoƙarin ƙasar na samar da ababe na more rayuwa. A baya dai Abuja ta zarar tallafin man fetur ta ce ba ta da matsalar kuɗin shiga kafin batu na bashi na ƙasar ta da hankali a matakai daban-daban. Dr. Ladan Salihu dai na zaman kakakin jam'iyyar ADC ta adawa.
Shin ƙasa ta ginu ne kawai kacokan a ɗaukan bashi don biyan buƙatun 'yan ƙasa da abubuwan da ya kamata jama'a su amfana daga gwamnati? Wannan gwamnati tamkar ta ɗauko kwangila ne don ta zo ta ci zarafin jama'a. Babu wani abin da gwamnati za ka kama yau ka ce gashi nan ta yi sadidan don taimakawa 'yan ƙasa.
Gwamnati ta yi amfani da kuɗaɗen da suke shiga daga arzikin ƙasan nan ta yi wa jama'a aiki. Ba sai an ji an ci bashi ba.
Bashi hanji ko kuma ƙoƙari na kau da hankali a cikin buƙatar ayyukan raya ƙasa ne dai tarayyar Najeriya ke da nisa a cikin kogin bashin. Kuma a shekaru 3 na gwamnatin ta Tinubu, ƙasar ta karɓi abin da ya kai naira tiriliyan 72 a cikin sunan bashin. Ko a cikin wannan mako ne Abuja ta ce tana tattaunawa da Banki na Duniya bisa wani sabon bashin dala Amurka miliyan 1,250. To sai dai kuma tarayyar Najeriya tana da dabara fita a kogin bashin. A tunanin Abdullahi Tanko Yakasai da ke bai shugaban ƙasar shawara bisa harkar al'umma.
Idan aka ranci kuɗi don a yi mana hanya ta Sokoto zuwa Lagos, aka zo aka yi hanya ta Kaduna zuwa Abuja, aka sa mata toll gate. A hankali a hankali fa za a zo ranar da an biya wannan bashi, sannan kuɗin da zai dinga shiga ya zama na gwamnati. Hakika yanzu gwamnati tana samun kuɗi sosai, amma kundin tsarin mulki ya faɗi yadda za a kasafta kuɗin nan. Jihohi akasari su suke kwashe yawan jimillar kuɗin. Da a ce kuɗi ne na gwamnatin tarayya zalla, to ai za a iya yin samun kuɗin da za a yi wa'annan ayyukan ba tare da an ci bashi ba.
Da ƙyar da gumin goshi ne dai Najeriya ta kai ga fidda kanta a kogin bashin bayan ta ƙara da bin kusan dala Amurka miliyan 18,000 a shekara ta 2006 kafin sabon rikicin da ke barazanar mai da ƙasar zuwa gidan jiya. Farfesa Mutaka Usman da ƙwararre ne a tattalin arziki da kuma ke faɗin babu alamun tasirin bashin ayyukan raya ƙasar da masu mulkin tarayyar Najeriya ke kirari yanzu.
Kowa yana ji a jikinsa, talauci ya ƙaru, sannan kuma yadda mutane ke tafiyar da harkokinsu na yau da kullum ya tauyaya. Ba a san ma inda ƙasar ta nufa ba akan tsarin tattalin arziki yake da sa mutane suna komawa can cikin talaucin, tsantsagaryar talaucin. Ba shi ne ake ganin ƙasa mai arziki na jama'a da ma'adanai kamar Najeriya ya kamata ya zama ba.
Zuwa watan Mayun nan dai ana bin tarayyar Najeriya bashin da ya kai naira triliyan 159 ko kuma dala Amurka miliyan 110,000, adadi mafi yawa cikin tarihinta. A baya dai dala miliyan 32,000 ne suka kai ƙasar zuwa ga tokarar makogaro a shekara ta 2006. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, amma bara mu koma batun siyasa, inda wasu 'yan jam'iyyar APC a jihar Legas suka yi gargaɗi kan yunkurin ɗoki ɗora na 'yan takarar majalisar wakilai da ma na dokokin jiha. Wata ƙungiya mai suna Concerned Members of All Progressives Congress ta sha alwashin watsi da abin da ta kira fashi da tsakar rana na karfa-karfan kawo 'yan shafafu da mai a matsayin takara saɓanin ra'ayin al'umma. Ga wakilinmu Mansur Bala Bello da ƙalin bayani.
Dambarwar siyasa dai ta fara ne daga jihar shugaban kasa a birnin Lagos, inda bayan fitar da ɗan takara ɗaya tilo bisa amincewar shugaban ƙasa da kuma iyayen ƙasa da jami'an 'yan siyasa, Dr. Femi Hamzat, mukaddashin gwamna, ya samu wannan tagomashi, sai dai kuma sauran 'yan takarkaru wasu sun fada kwata, wanda hakan ya haifar da zanga-zanga ta lumana. Tashin farko kuwa, dan majalisar dokoki na jihar Mr. Desmond Elliot ya rasa tikitin komawa majalisa duk kuwa da kamun kafa da 'yan siyasa, musamman daga tsohon shugaban majalisar tarayya Mr. Gbajabiamila. Ga dai korafin wasu 'yan yankin cikin nuna kyama da murguɗe ruhin mulkin dimokuraɗiyya. Ba za mu lamunta ba a yi mana murɗiya ta ɗan takararmu a lardin Yaba, domin mutuminmu ne, muna son shi ƙwarai da gaske. Ita ko wannan cewa take ba mu yarda da wannan danniyar ta siyasa ba. Muna Ajegunle, ta yaya za a kawo mana ɗan Shomolu ya tsaya takara a Yaba? A jihar Ogun kuwa, Sanata Solomon Yayi ya zama kaɗan bakin tulu, duk kuwa da cewa a baya a Lagos ya tsaya takara, wanda jigajigan 'yan siyasar Ogun dole suka amince da shi a matsayin ɗan takarar gwamna. Mr. David Ojo mai sharhi ne kan siyasa, ga kuma abin da yake cewa.
To be fair, the consensus arrangement.
Ko shakka babu, siyasar fidda gwani ta sahalewar iyayen siyasar na tafe da ƙalubale, amma batu na Solomon Yayi ya zama dole a tafi da shi bisa soyayyarsa ga mutanen jihar ta Ogun. Alhaji Umar Abdullahi Daura jigo ne a jam'iyyar APC a jihar Lagos, ga abin da yake cewa a dangane da saɓi juyata na 'yan siyasa a yankin baki ɗaya.
Eh, siyasa ce, insha Allah babu wani matsala. Kamar yadda na gaya maka, zaɓen ainihin ƙato bayan ƙato Shine zai ainihin nuna su waye jama'a suka fi so. Ita demokradiyya dama ai ba za ka hana wanda aka da kuka ba, don haka dole ne a bar.